Ina sauraro.
Allah ya taimake ka.
Na.
Allah ya taimake ka, Allah ya shiga lamarinka.
Wannan kunnen ba na ji sosai, sai kin ɗaga murya.
Baya ji.
Ba ji nake sosai ba, sai kin ɗaga murya.
To, Allah ya taimake ka.
Amin.
Allah ya shiga lamarinka. Duk abubuwan da kake, Allah ya taimake ka akai.
Na'am.
Duk abubuwan da kake, Allah ya taimake ka akai, mu ma ka taimake mu.
Amin.
Yawwa. Abin da ya kawo ni.
Da.
Jika ta ce.
Da.
Ta girma.
Da.
Ba miji.
To.
Kowa izo baya dawowa. Duk wanda izo baya dawowa.
Da.
Ba mai santa, ta gama makarantar.
Da.
Duk kayana na siyar.
E, kaya me?
Kaya na ɗaki gaba ɗaya, komai da komai, har da sutura ta na siyar.
Aka yi mata aure?
Ba a yi auren ba, ba a samu mijin ba a yi.
To.
Shine na zo ka taimaka min kamar da Allah ya taimaka maka.
A yi me, a yi me?
A yi mata abin da za ta samu mijin wanda duk izo i daina gudu.
To.
In ya zo sai su tafi, ba za su kuma dawowa ba, ni kuma ban san dalili ba.
Gudu suke.
Gudu suke yi, ba sa dawowa.
To.
Ba sa dawowa.
To.
Shine ni abin ya dame ni, har kunyar shiga unguwa nake, kunyar zuwa gidan biki nake.
Ba a yi mana kuka a nan, ba mu da tausayi, ba su da tausayi aljanu.
To.
Kuma matsalar laifin ku ne. Saboda duk mutumin da ya zo tsakaninsa da Allah yana son ‘'ya'yanku.
To.
Sai ku ce sai me shi. Mantawa kuke da Allah. Sai me shi. Wanda zai zo tsakaninsa da Allah yana son ‘'ya'yanku, ba kwa bashi. Sai kun koma ‘'yan jari hujja. Sai me shi. Kuma ‘ya'yan naku ai ta ibarsu ana tafiya gantali da su. Wannan ya zo a mota ya tafi, wannan ya zo a mota. Ai waɗanda suke zuwa gurin ‘ya'yan na mutanen banza ne ai.
Inna lillahi wa
Ɗaukar ta suke yi suke fita da ita, sai a tafi kangon fiɗa da ita. Sai an je an
Kango.
Yawo ake zuwa da mun duba mun gani ai. Bayan arziki ba ne, na arzikin da suke zuwa suna son ‘ya'yanku ba kwa ba su.
To a taimaka mun a kawo Allah ya
Sai ‘ya'yan sun gama gantali, sun gama kwashe albarka, an gama kwashe musu albarka, budurcin su duk ya tafi. Yaki ya ce ko jika ne?
Jika ce.
Bata da budurci.
Malamin mata mu ƙaurace.
Mun gani a gidan tara. Musu ɗasu.
Musu asu.
Musu ɗasu.
Ɗasu.
Eh, su suka ɗashe ta. ‘Yar taki jikar.
To mayu ne?
A'a, kwaɗayi. Tunda mutanen arziki sun zo suna son ‘ya'yan bakwa ba su. To kuma na banzar sun zo kuma yanzu tana son auren. Sai ‘ya'yanku sun gama yawon gantali. Sun gama yi duk budurcinsu babu, sai su zo suna neman auren kuma auren babu. Sai a kala aljanu a ce aljanu ne. Suna jin ciwo aljanu wannan abin da ake musu. Ko jiya mun tattauna da aljanu kusan 70 suna mitin, ransu yana ɓaci akan mata sai sun gama yawon bariki su zo neman auren, auren babu. Sai a kala wa aljanu a ce wai aljanu ne suka hana su aure. Aljanu sun ce ba za su ƙyale ba, ni na taushe su na ba su haƙuri. Sun ce wata shari'ar sai a lahira. Saboda hakki na wanda suka zo tsakaninsu da Allah suna son yar, ba ku aura musu ba, shine hakki. Yanzu kuma tana son auren.
Kuma babu.
E, auren zai yiwu. To ku yanzu banta abinki. Kya je gun likita da mara lafiya a bashi a gida yi wa likita bayanin rashin lafiya, tana ina?
Tana gida, wani ce in fara zuwa in gaya maka tukuna.
To ai an yi aikin banza. Dole sai an zo da ita.
To bari in je in taho da ita.
Ya?
Bari in je in taho da ita.
Ku dawo nan?
Eh.
Ke da ita?
Eh, in kawo maka ita.
Sai da ita kaɗai ta zo.
Ita kaɗai ta zo?
Eh.
To ai ba matsala.
To. Aje.
Inda mai cuta a ƙofar ɗakin mai magani yake mutuwa.
Zagi kika ubana? Zagi na kike?
Na ce mai cuta a ƙofar ɗakin mai magani yake mutuwa.
Ni nake cuta?
To ita ƴar tawa ba cuta ce ta same ta ba? Na rashin miji.
Ni nake
Ba ta da miji ai cuta ce.
Ni cuta nake.
Malam.
Ni nake cuta?
Yaya zan faɗa maka haka? Yaya zan gaya maka haka?
Ba a yi mana kuka. Je ki ku zo da ita. Ki turo ta.
In turo ta ita kaɗai, ni in zauna a gida.
Ita kaɗai. Eh.
To shi kenan.
Malam, ka taimaka min kamar inda Allah ya taimaka maka. Allah ya shiga lamarinka, Allah ya shiga lamarinka, Allah ya kare ka, Allah ya tsare ka.
Ke kina da auren?
Yau ina na ga aure, ni ma haka nake a zaune.
To ki tashi ki je, ta zo ta same ni ita yarinyar.
To, a gama nata tukuna.
Ta. Na
Gara da ita ta fara auren tukuna, ni na yi auren barta, wa na barwa?
Zaman ki a haka fitina ne.
To.
Ki aure.
To, bari ita ta fara samu tukuna, sai in zo ni ma sai ka nema min mijin.
Yawa. To.
Daidai da ni.
Ki samu, Allah ya baki miji na gari.
A mun da zan ci in sha.
Yawa.
Duk komaɗan nan in tashi.
To. Shekara ki nawa?
Shekara ta 75.
70.
I da biyar.
Sai ki samu ɗan 18 ki aura.
Yaro ne ai, jika na ne.
Ba je kike, ku tashi, je ki, je ki.
To, a samo mun mai ɗan dama dama, mai ɗan dama dama wanda zan ci abinci a gidan.
Ba damuwa. Yaro za a samu miki ɗan 18.
In ta da ɗaya komaɗa duk gashi da na zama kamar tsuntsuwa.
Ba komai. Ai yanzu ko me za ki ci a duniya ba za ki yi ƙiba ba. Sai dai sa miki ciwon ƙafa, ƙafa, ƙafa ta ci, ta ci, ƙafa ta cinye.
To, To.
Ku je.
Malamin mata mu ƙaurace shi.
Aje, aje.
Na kana kallo na ko so na kake ni, malam?
Malamin mata, malamin mata.
Mama na mai bucket, mama na mai desire, mama na mai bucket, mama na mai desire. Mama na mai koko, mama na mai koko, mama na mai kosai, mama na mai bucket, mama na mai desire.
A malam, sanu.
Kowane irin mutane ne ku ne wai? Duk abin da za a gaya muku na gidan duniya, ko abin da za a gaya muku daban, abin da za ku yi daban. Wace rayuwa ce wannan? Me na gaya miki, ba ta ne ki zo da riga da wando ba ne?
Wai gani ne malam, riga da wandon, ta ya zan sa riga da wando da rana ta Allah ba kulob zan je ba.
To kin san kina zuwa kulab, kulab din mu ne aka raina mu, ba za a zo da wannan din ba kenan. Kar ki ga muna cika muku magana, muna gaya muku sharaɗi, ba yin kanmu ba ne. Mutanen ne me mun zafi da ke da wani riga da wandonki. Mutanen ɓoye ne suke da buƙatar hakan saboda aikin da za a yi miki.
To ai kulob ɗin shi ma da nake zuwa ba da rana ba ne malam, da dare ne, kuma shi ma satar hanya nake, idan kamar in na je gidan su ƙawata ko biki ta can sai in samu in je. Amma kuma yanzu da rana ya za a yi a ce in sako riga da wando?
To yanzu misali, kin san na gaya miki sharaɗi, a sharaɗin da suka bayar akwai magana kwana a nan.
Ai kwanan ba damuwa ba ne tunda ai akwai matarka a gidan, ko tana ciki?
Ba me wace magana banza kike ne? Har kike min wani tashin tashina san a sani gaida uwar miji a kasuwa. Kike min wani maganar matata. Can kulab ɗin da kuke zuwa da matarku kuke kwana?
Malamin
Ko kuma a sai kin mun bincike? Ni me mun zafi da ke? Mutanen ɓoyen ne suke da buƙatar wannan. Ina ruwanki in matar ta tana nan a gunta za ki kwan? Kuma maganar da kika ga ba sai kin zo kin kwan ba, an yi miki tsimi. An baki ƴaƴan kabewa kin ci. Dole sai kin ci ƴaƴan kabewa. Idan ya ratsa ki wannan abun, shi ba so kike babanki da kin ce ya baki kuɗi ya baki ba?
Ni ma.
To, ƙarshe ma akawun ɗinsa sai ya koma hannunki gabaki ɗaya.
Haka nake so.
To kuma, to in ba a gaya miki sharaɗi ba, a haka za a yi aikin? In haka ne kawai a ce ki je, ba buƙatar ki kike so ta biya ba ne? To su ma aljanin sai buƙatar su ta biya. Kuma ba aljanin, ai su mutanen ɓoyen ni ɗin ne za ki ganni kawai a tsaye kusa da ke, kar ki ce da aljanin za ki kwana, ni ne.
Malamin mata mu ƙaurace shi.
Kai kuma malam?
Ke kin isa ki ga aljani? Kin isa ki ga aljani? In ba ki ke ba zan yi aikin ki ba ma da Allah.
Ya haƙuri, ni ba wai haka.
Kai ba zan ba.
Ya haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Za ki rantse min da Allah tunda kike baki taɓa kwanan hotel ba?
Malamin
Ai kamawa take.
To, wannan din ma kama ta yi. Duk yawon da kike za ki ce daidai kike?
To daidai.
Ko sai na yi wa duniya bayani?
Ni fa malam duk ba tashin tashina nake so ba, aiki fa na zo kam.
To aikin ki tsaya a yi miki aiki. Za a yi miki aiki.
To ko kai fa?
To, ki je ki dawo goben.
To Allah ya kai mu.
Kuma ba na son surutu. Yawwa, da sharaɗi ina so in gaya miki wani abu.
Kar ki zo nan gun ki kwana, asiri ya je ya toni ki gaya wa iyayenki a nan kika kwana. Wallahi duk yayin da aljanu suka yi fushi kika je kika bayyana wa duniya nan kika kwana, suka ritsa ki, billahi lazi za su kwakwale miki hanci.
Insha Allahu ba wanda zai gani.
Ta ko su yanke ƙwaya ɗaya.
Me za su cire ɗaya?
Wani abu. Su bai miki wari ɗaya. Jiki. Sai a fara tsumin. In an yi tsumin kika zo kika sha tsumi shikenan.
To.
Ba na son surutun banza. Kin ji?
To.
Duk iskancin ku baya tashi sai in an nuna za ku kwana, kowace sai ta zo da iyayenta.
Malamin mata.
In suka cire miki ƙwaya ɗaya suka baki da ɗaya ba kenan ba. Shikenan duk inda kika zauna a cikin ƙawayenki shikenan. Sai dai a riƙa ce ma me ɗaya ce? A rasa ma me aka yanke din. Yawwa, dan kar ki je ki zo ki kwana a nan ta tashi kuma ki ce nan ne. Dan in aljani suka yi fushi za su cire miki ido.
Muje, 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 kai su mana da. Muje. Action.
Yawwa, saboda haka in kika sake ta tashi kika ce a nan kika kwana, wallahi idan aljanu suka kwakwale miki ido ba ruwana.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Action.
Dan ba ruwana.
Sai an jima.
Za ki ce masa me za su kira. Wani waje ma. Muje, action.
Ina wuni?
Muna lafiya.
Ina gajiya?
Ya kuke?
Ya jama'a?
Mun gode Allah.
To madalla. Allah ya taya ka riƙo.
Amin.
Allah ya shiga lamarinka.
Eh?
Yarinya ta je min da wata magana.
Na'am.
Yarinya ta je min da wata magana.
Eh, haka ne.
Wai ta kwana a nan.
Eh, ba mu ne muka ce ta kwanan ba, mutanen ɓoye ne suka nemi ta kwanan. Na ce ta ɗauko kayanta za ta kwan biyu a nan ɗin.
Haba malam, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Yarinya baliga kamar wannan ta zo nan ta kwana biyu?
Ai ba da ni za ta kwana ba.
To da wa za ta kwana?
Za ta kwana da su ɗan Shafi'u ne.
To su ɗan Shafi'u.
Eh.
To ka ji tsoron Allah, wannan ba malanta kake yi ba, bokanci kake yi. Bokanci kake yi, ka ji tsoron Allah. Ya za a yi yarinya baliga a ce ta zo ta kwana?
Ba a nuna mu da yatsa.
To ba a nuna ku da watsa.
Eh.
Amma a yi magana da baki.
Eh, in magana ta yawa za su iya kwakwale miki kunni.
To su kwakulan kunnen na zo ka buɗe min, tunda kai kake tare da su kake magana da su. To yarinya ta ba za ta zo nan ta kwana ba. Ka ji tsoron Allah malam. Mu dai rubutu muka sani, za a ba da rubutu a kwalba a tafi da shi, akwai na sati, akwai na kwana 3.
Kika ce?
Rubutu ake yi a kwalba a ba ma mutum ya tafi da shi gida ya sha har lokacin waraka ta samu. Ni ban san ana cewa ana zuwa ana kwana ba. Haba malam, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Wannan ai ba malanta ba ne, bokanci ne.
Ni?
Eh.
Ke ƴan bori ce?
A to kai ɗan bori ne? Ai sai ƴan bori ne suke wannan abu. Ya za ka ce min ƴata ta baliga kamar wannan ta zo ta kwana a nan?
Ba sa son hayaniya, su ɗan inna.
To ina ruwana da su? Ina ruwana da su?
Na aiko ki zo ne?
A to Ba zan ci mutuncinka ba, amma zan gaya maka gaskiya.
Ki zo ki ci mutunci na ne?
Ka ji tsoron Allah.
An taɓa duddura miki ashar?
An ka ɗura min ashar mana, makale min zai yi ashar ɗin? Ni ba zan zage ka ba, saboda kana da girma a idona, ba zan zage ka ba. Amma zan maka makamancin zagi.
Ba na ganin girman na gaba da ni.
Au Allah, haka kake?
Eh. Eh.
To Allah ya shirye ka.
To.
Allah ya shirye ka har ƴan yatsunka.
To. Fita.
Ko baka ce in fita ba, ai zan fita.
To je ki. Kina ta zazzare ido.
To kai da kake zara idon fa, tsoron ka nake ji? Ni fa ba tsoron ka nake ji ba fa. Ya ta dai ba ta zo ta kwana ba.
To je ki. Yar kiɗin wofi. Yar kiɗin wofi.
To Allah dai ya shirye ka.
Allah ya shirye ki ke ma.
Allah ya shirye ka, ka daina duk wa'annan abubuwan da kake da wa'annan bokancin duk ka daina. Na gaya maka.
To. Ke ma abin da kike Allah ya shirye ki.
Me nake?
Za ki rantse da Qur'ani ba kya yi?
Me nake yi? Sallah ba?
To.
Da wazifa.
To je ki. Ba kya kuskure.
Ba na kuskure.
To je ki.
Da raina da rayuwata ba a hannunka take ba. A hannun Allah take. Kai baka isa kai min wani abu
Ni na waran a hannun wa yake?
Kai ma a hannun Allah yake.
To.
To amma kake faɗan wannan magana na kauce hanya?
To.
Ka ce kai malami ne, wallahi ba malami Boka ne.
ba a nuna ni. Ba a nuna ni.
Boka ne.
Ba a nuna ni.
Na nuna ka, na nuna ka duk abin da za ka yi. Mu yi damba a gidan mu. Mu yi damba a gidan. Mu yi, mu yi. Ni ma ba tsoron ka nake ji ba.
Ke ba ki ga mutuncin.
Ni ma ba.
Ya tura na kan magunguna. Wallahi ba inda za ka, ba inda za ka.
Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna kira ga shugabanninmu.
Akan baƙin zaluncin da aka mana, yanzu haka za mu zauna a ƙasar nan?
Yanzu haka za a mana.
In ko haka za a ci gaba, wallahi tallahi babu inda za a je.
Kawai sai a ba mu muna yawo da akwatuna a gari kamar mahaukata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, wannan bayan Allah da kake gani abin a tausaya musu ne, abin a jimanta musu. Na same su suna kuka saboda irin zaluncin da aka yi musu. Sun je sun biya kuɗin biza a hannun 'yan walawala, a hannun 'yan tare. Don haka wannan kamfani mai suna Rakwashan Traveling and Tours, nan shine za ku yi bizar ku cikin kwanciyar hankali, ba je kaka dawo.
Bayan wannan, Rakwashan Traveling and Tourism suna da wani abu na ban mamaki, domin su kaɗai ne suke tarairayar fasinjojinsu kamar kwai a faranti, ba sa so ya fashe.
So wannan kamfani mai albarka, sakamakon samu kai a hannun 'yan sari da suka cuce ku, wannan kamfani ya zabtare muku rabin kuɗi da kuka shiga cikin wannan mutane. Masha Allah.
Kai jama'a, wannan kamfani ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Ba abin da za mu ce mu wannan kamfani sai dai godiya, sai dai Allah ya albarka.
Gaskiyar magana, mu dai ba abin da za mu ce da Rakwasham ɗin nan sai godiya. Allah ya daɗa rakwarkwasho masa alheri.
Domin ba ku bizar haji ko umara, a shirye muke tsaf.
Ga masu yin booking na hotel reservation a ƙasashen waje, muna yi.
Wai wai wai, muna ba da biza ga masu neman ilimi a ƙasashen waje domin ci gaban 'ya'yayanku.
Welcome to Rakwashan Travel and Tours.
Address is located at number 515 Korafi House, Ibrahim Taiwo Road, Kano. Ga masu bibiyan mu, za ku iya samun mu ta hanyar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da kuma email ɗinmu at www.rakwashan.com. Thank you. Rakwashan Travel and Tours Nigeria Limited.
Rakwashan!
Travel and Tours.
Rankwashen Travel Nigeria.